Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar muhimmancin gaske. Muna godiya da bibiyar mu da ake ta yi. Insha Allah, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, da Allah muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne a wannan channel mai albarka ta Kayan Hausa TV su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Sannan kar su manta da Allah, idan bidiyon nan ya burge su, su danna mana alamar liking, su danna alamar liking. Abin da zan nuna mana a cikin wannan bidiyo, editing ɗin bidiyo ne kai tsaye. Wato akwai wani a farkon bidiyon nan za ku ga na ɗan ɗora muku wani yanda waya take yi ana aiki da ita, amma kuma za ku ga waya tana ta buginan ta buginan bangon, ta je nan ta yi ƙasa ga za ku ga bidiyon. So za ku ga na ɗora muku kaɗan. So irin wannan bidiyon za mu nuna. Za ku ga waya ce ga ta normal, amma kuma ana amfani da ita kuma tana wani motsa-motsi. Sannan bayan wannan motsa-motsan a hakan kuma za ku ga za ta dinga yin zooming, a ta matso ta nuna abin da kake so ka nuna. Wato tana wannan zagaye-zagayen kuma, amma kawai kai tsaye sai ku ga ta yi zooming, ta zo ta nuno maka abin da kake so ka taɓa, wato ko kuma a ce a bidiyo kenan ko, wato abin da kake so ka nuna wa mutane. Don haka wannan zooming ne, wani kalar style wanda yake wani kala ne wanda gaskiyar magana ba a kowace channel ne za ku dinga ganin. Ni ina tsammanin ma sau ɗaya taɓa ganin irin wannan, wato irin wannan bidiyo ɗin a channel ɗin mutum ɗaya, wani bawan Allah ya turo mun. Kamar yadda muka magana, wannan tambaya ce aka yi mun kuma zan ba da amsa a cikin wannan bidiyo ɗin. Da haka insha Allah muna cewa dai da Allah wanda suke sabbin zuwa ne su daure su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, sannan su danna alamar liking idan bidiyo ɗin ya burge su, sannan kuma su yi mana share ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, Facebook, WhatsApp da sauransu. To mun gode sosai. Ku biyo wannan bidiyo daga farkonsa zuwa ƙarshe don ku ga a yanda abin zai kasance dalla-dalla. Ku biyo mu kamar haka.
Alhamdulillahi, kamar yadda na yi muku bayani na yadda za mu nuna yadda ake irin wannan zooming, ko kuma zooming za mu ce masa, da kuma irin wannan yadda waya take jujjuyawa. Na riga na nuna muku har da irin sample ɗin bidiyon ma da nake so za mu yi ɗin duka na nuna muku. To abin da za mu yi yanzu na farko, yanda za ka yi wannan shine za ka shiga KineMaster ɗinka kamar yadda kuke ganin na wannan. To so sai ka zo nan gurin, kamar yadda kowa ya sani ta nan gun ake shiga, sai ka shiga kamar haka. Idan ka shiga nan za ka zaɓi wannan zaɓin, shine zaɓin bidiyo normal wanda ake ɗorawa a YouTube da sauran wurare haka. To sai ka zaɓi wannan zaɓin. Idan ka zaɓi wannan zaɓin kamar yadda kuke gani zai kawo ka nan, sai ka zo ga wani waje nan da aka rubuta background. Za ku gan shine zaɓi na farko kamar yadda kuke gani, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi za ka zaɓi background ɗin da kake so ya kasance a bayan wayar. Amma daga cikin background ɗin, kada ya zama wani background sai dai kamar ko kore ko irin waɗannan kun gan su nan. Kuma za ka iya canza musu kala, amma ban da irin waɗannan, irin waɗannan ba za su yi ba. To abin da za ka yi shine, misali bara mu ɗauki wannan koren kamar haka, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna shi sai ka zo wannan good ɗin, sai ka danna wannan good ɗin na nan sama, sai ka yi kamar haka. Kun ga yanzu ga background ɗin da na ɗauko shi zan sa waya. Shi background ɗin idan kalar wannan bai maka ba, za ka iya ka danna nan ɗin, sai ka zo nan gurin, sai ka danna shi kamar haka, sai ka zaɓi kalar da kake so a nan. Duk kalar da kake so to ita za ka zaɓa. Misali za ka iya ɗaukan blue, ga blue nan, za ka iya ɗaukan baƙi, za ka iya ɗaukan fari, ko ma wanne kala kake so to za ka iya ɗauka. To amma mu yanzu ina ga za mu mai da shi irin namu wancan wanda muka ɗauka na farko, ga shi nan. Yawwa, to mu yanzu za mu ɗauki irin wannan namu na farko da muka ɗauka. So duk wanda kake so in dai background ɗin ya zama kala ɗaya ne, ko kore ko blue ko ja ko ma me, za ka iya canzawa, amma ya zama ka san kalar da ka sa, ko da yake ba matsala ma insha Allah. To idan ka ɗora shi kamar haka, sai ka ja shi aƙalla kamar mintunan da kake so bidiyon ya kasance. Duk da cewa ka ga daman ka yi recording na Screen na recording da kake na tsayen waya, wayar wacce take tsaye, ka yi recording daman ka gama bidiyon ka ko? To yanzu bayan ka ɗora wannan background ɗin, sai ka zo nan gurin layer ɗin nan kamar haka, sai ka shiga. In ka shiga, ga wani guri nan da aka rubuta media. Kun gan shi? Sai ka shiga wannan media ɗin kamar haka. Idan ka shiga media, sai ka je ka ɗauko wannan bidiyo wanda kai na screen record. To yanzu shi za mu laluma a nan gurin. Misali ga shi nan a nan, sai mu zo mu ɗauke shi, ga shi nan misali kamar wannan. Shi ma sai ka kawo shi nan. Za ku ga gashi nan ya tsaya a tsakiyar a fuskar, a wannan fuskar ta, wato gashi nan ya tsaya a fuskar bidiyo ɗin. So bayan ka wannan, za ka ɗan taɓa shi, za ka iya ka matso da shi sosai, ya matso jikin nan gefen sosai don ya zama ya yi daidai da abin da kake so ya yi. Wato ka matso da shi sosai jikin bangon. Ok, bara in ɗan, yawwa. So in ka matso da shi, za ka matso da shi zai iya zama dai da ƙarshen nan yake ya kama jikin nan sosai. Abin da nake so kenan. Kun ga yanzu ya kama jiki sosai. To bidiyon na tsawon minti nawa ne, sai ka kama ƙarshen nan gurin, sai kai ta jan shi har sai ka je ƙarshen wannan bidiyon naka. To amma mu yanzu za mu yi, da yake misali za mu yi, za mu ɗauki aƙalla kamar na minti 1 ma misali. So amma ba matsala ko da ya kai na 'yan mintuna ɗin ma, amma dai saboda kar bidiyon ya tsayi da yawa, to dole za mu taƙaita. A misali ga shi nan, sai ka ɗan sa dai kamar misali mu ƙaddara cewa iya minti 2 ne. Bara in yanke wannan ƙarshen. Almuhim dai duk wani tunda wanda ya tambayar da ma sauran mutane sun san yadda abin yake. Idan kuka ɗora bidiyo kamar haka, kun ga ga iya bidiyon kun ɗora, a ce kun, in ma bidiyon ku ya kai na minti 10 ne, in ma ya kai na minti nawa ne, to duka dai kun yi shi a haka. Kun ɗora wannan background ɗin, sannan kun zo kun ɗora wannan ƙaramin a haka kamar yadda kuke gani. To sai ka zo ka daidaita shi, shi wannan ɗin, sai ka ɗan janyo shi, ka ɗan buɗe shi kaɗan kamar haka. Kun ga yanzu gashi nan ya buɗu. To abin da za ka yi, sai ka zo ka danna wannan good ɗin nan sama kamar haka. Idan ka danna, sai ka zo wajen layer ɗin nan, sai ka je ka lalumo wannan kwanson waya, case na waya da za ka laluma kamar haka. Sai ka zo ga media ɗin nan, wannan ɗan case ɗin shi za ka laluma, wato ɗan kwanson na waya. To a cikin ina namu yake yanzu shine za mu lalumo namu. Misali namu yana cikin nan. Ok, mun ɗauko abin da ba shi ba. Misali kamar haka, mu koma. To ga wayoyin namu nan. So ina ga wannan ita ce wayar. Yau wannan ce. To in na ɗauko shi, sai in zo in buɗe wayar, case ɗin wannan wayar kamar haka, in daidaita shi ya zama ya daidai. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na daidaita shi. To tun da gashi a nan a ƙasa, zan buɗa shi ya zo ya kama ko'ina da ko'ina. Ya je farkon bidiyo kuma ya je har ƙarshen bidiyo. Kun ga ko'ina ya je kenan kamar yadda kuke gani. Gashi nan waya ta zama waya sosai a fuskar bidiyon. To kamar yadda kuke gani, so ni bari in canja wa case ɗin nawa kala don ya zama kamar ja haka misali, don abin ya ɗan fi kyau. Amma wannan bai shafe ku ba. Ko da yake ya shafe ku ma dai insha Allah. To yanzu misali ga case ɗin na wayar ta, gashi nan ta zama ja kamar yadda kuke gani, wai don ya fito sosai shi yasa ne muku wannan. Kai ma yadda kamar yadda kake editing ɗinka na bidiyo haka za ka yi. Bayan ka riga ka ɗora wayarka kamar haka ta hau daidai, shikenan abin da ya rage maka ka gama, yanzu sai ka je ka yi saving. Iya wannan abin kawai za ka saving. Misali sai ka shiga wannan wajen exporting ɗin nan, sai ka shiga ka yi exporting ɗin shi kamar haka. Ga nan zai fara. To gashi nan yana tafiya, wanda za ka jira shi sai ya gama. Kaga idan ya zama naka dogo ne, wato bidiyon ka mai tsayi ne, to kaga zai fi wannan daɗewa kamar yadda aka sani. Idan kuma wanda yake kaɗan ne yake tafiya, to kamar dai kuma ne dai haka za ka jira shi yana exporting. Kun gan shi nan, haka zai dinga tafiya, haka zai zo har ya zo ƙarshen nan. Idan ya gama kuma, to shine zan shiga in nuna muku sauran ayyukan. Ku ɗan jira shi duk da bidiyon ba shi da yawa sosai.
To gashi nan dai yana tafiya. Na so a ce na yi bidiyo, na yi wannan ɗin ma tun kafin yanzu don kada in ɓata muku lokaci sosai. So amma dai gashi nan ya ma zo za a ce. Gashi nan. Yauwa, to yanzu kamar yadda kuke gani gashi ya kammala gaba ɗaya. Bayan ya kammala shi kenan sai ka ɗan yi back ɗin wayarka kamar haka. In ka danna back, kun ga yanzu gashi wannan abin ya dawo. Idan ka so za ka iya ka cire waɗannan abubuwan guda biyun da ka sa. Kamar misali da wannan, sai ka zo in ka taɓa kan bidiyon wannan bidiyon da ka ɗora ɗin, sai ka zo ka goge shi. Kun gani? Wannan case ɗin ma na waya, wannan concern da ka sa na waya shi ma sai ka sa ka goge shi. Kaga ya zama sauran kalar wannan background ɗin shi kaɗai. To abin da za ka yi sai ka zo wajen layer ɗin nan kamar haka sai ka shiga. Sai ka zo wajen media ɗin nan sai ka danna kamar haka. Sai ka shiga folder da ka yi exporting ɗin nan inda yake zuwa, sai ka shiga. Mu ga inda namu yake zuwa, sai mu shiga kamar haka. Sai mu zo nan gurin kamar yadda kuke gani sai mu danna. Za ku ga ga wayar ta bayyana a nan gurin. Za ku ga ga wayar a nan gurin ta bayyana. So za ka ɗan saita shi dai wanda yadda dai zai zama a yayi kyau sosai. Yauwa. To kamar yadda kuke gani yanzu ga wayar a ta hau, misali iya faɗinta kamar haka kake so. Sai ka zo nan gurin. Sai ka yo ƙasa ga wani guri nan wannan cropping, sai ka ɗan danna shi kamar haka. In ka danna shi za ka yi ɗan rage faɗin wannan ɗin ya zo kusa da wayar kamar haka. Wannan ma ya matso kusa da wayar kamar haka. Sai ka danna wannan good ɗin daga nan sama. Wannan good ɗin sai ka danna shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani za ku ga ga wayar ta zo haɗe da bidiyon ta a ciki. To misali ni kuma ina so ta dinga wannan wulƙitawar kuma ta dinga yin zooming. To abin da zan yi shine shi zooming ɗin kala kala ne. Wato za ka iya ka yi zooming ɗin shi yanda zai zama ya ba da ƴan wato da sauri. Da sauri zai yi zooming ɗin, ko kuma a'a wannan wulƙitawar kana so ya dinga yi da sauri ko kuma ya dinga yi a hankali. Gwargwadon yanda kake so gwargwadon haka za ka sa. To yanzu misali mu yanzu bara mu yi na sakan 4, na sakan hurhuɗu. To in ka zo sai ka zo ka taɓa nan gurin. Sai ka taɓa wannan gurin bidiyon naka na ƙasa sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai kawo wata kuba nan ga ta nan, sai ka danna kamar haka. To ka kula da nan gurin sosai, nan gurin ga wannan jan rubutun na nan inda yake nuna maka mintuna na bidiyo ɗin. Sai ka zo ka taɓa shi, sai ka duba ka kula da shi sosai a sakan nawa ya fara. Kaga zai zama farko kenan. To in ya kawo maka farko sai ka ja bidiyon daga nan wajen, sai ka ɗan ja shi, okay, sai ka ɗan jawo shi daga nan ƙasa. A'a, ya ma fita daga inda nake so ɗin. Ya dawo da mu baya. To sai ka danna wannan kubar kamar haka. In ka danna sai ka zo nan ƙasa sai ka yi haka. Sai ka janyo ka ga sakan 4 misali, ga sakan 4 nan. Kun gan shi a nan za ku ga ya nuna sakan 4. Za ka iya ka sa wani wajen sakan 4, wani wajen sakan 5, wani wajen sakan kaza, duk dai yanda kake so. To misali ga shi nan sai mu zo mu kama ga wata kwana nan ta nan gurin saman nan. To sai in kama kwana in ɗan lanƙwasa ta haka. Sai in matsar da shi kamar haka misali. Kun ga in ya zo ƙarshen nan sai in tsaye da shi a nan. Sai in zo in sake jan nan gurin, in sake ƙara sakan 4. Kun ga zai zama aƙalla sakan nawa kenan. Kun gan shi nan sakan aƙalla misali wajen 8 ko 9 misali. Za ka iya, wani zai iya ya fi huɗun, wani zai iya kai 5. To yanzu misali ga na kai sakan 10 kuma a next. Kaga in ka haɗa ga can kayi a biyu kayi haka haka dai. To sai ka ƙara ɗauko wannan ɗin sai ka janyo shi haka. Sai in ya zo ƙarshen nan sai ka tsaya. Sai ka ƙara ja har ilau kamar misalin sakan 5 ko sakan 4 dai, sai ka ɗan lanƙwasa haka har ilau misali. Gwargwadon dai yadda kake son ta dinga harrakawa, ta dinga motsawa. Misali kamar haka ta zo kamar haka. Sai in ƙara sakan 5 ya zama aƙalla kamar sakan 20 misali kamar haka. Ɗan kaɗan kaɗan za ka ga wasu jajayen ɗigoguna ga su nan kusa da kusa. In ka so ba sai ka yi la'akari da sakan ɗin ba ma.
Kawai da wannan za ka yi. In kai dai kai la'akari da sakan ɗin farko, to shi kenan. A na biyu kuma ba sai ka yi la'akari da sakan ɗin ba, iya gap ɗin za ka yi la'akari tsakanin wannan jan da wannan jan zuwa wannan jan, ya faɗinsa yake. To haka za ka dinga yi. Sannan a cikin nan ɗin dai sai ka zo ka ƙara gaba, misali kamar haka. Wannan duk misali ne nake muku. Misali kamar haka. Za ka iya kuma har ka rage faɗin wayar ma don ta ji daɗin wulƙitawar sosai. Sai ka ƙara matsawa dai kaɗan, sai ka ƙara zuwa nan gurin, ka matso da shi nan gefe. Haka za ka yi ta yi. In ka so ka ƙara, sai ka ƙara matso da shi kamar haka misali. To haka in ka zo inda za ka yi zooming kuma, inda kake so ka yi zooming, shikenan sai ka tada wayar tsaye. In kuma a tsaye take kamar haka misali, sai ka ɗan ja, wato ka ƙara matsawa da iya nan matsatsuna, wannan matsi matsi ɗin naka, sai ka wannan tsakanin wannan jajayen abubuwan. To sai ka buɗe, in ka zo daidai inda kake so ka ce ku danna nan ɗin, sai ka kama leɓen nan gurin, wannan leɓen sai ka jawo shi haka. Misali nan gurin kake so ka ce a taɓa nan gurin misali, shikenan sai ka ƙara matsawa gaba kaɗan, ɗan sakan ɗin da ka ƙara, ka ɗan ƙara saka iya ƙarshen inda kake so zooming ɗin ya ƙare, sai ka tsaya iya nan. Misali a ce iya nan ne, sai kenan sai ka dawo, sai ka zo ka taɓa nan gurin, sai ka matse ta kuma yanzu, wato ka haɗe wayar ta zama ƙarama kamar yadda take da. Mun gani? Misali ta ƙara ta koma yadda take, sai kai gaba kaɗan kuma kake so ta ƙara yin wani zooming ɗin, sai ka ƙara matsowa gaba kaɗan. Misali daidai inda kake so da ya haɗe da kuma ina ne, sai ka ƙara zooming ɗin. Sai in sama kake so ya kai sama da shi, ka zo daga sama, in sama kake so ka nuna kamar haka misali. To haka za ka dinga yi. Misali yanzu bayan ka gama irin wannan, ka gama wannan abu, amma ka kula hannunka kar ya taɓa ko'ina, iya wannan gurin da aka ce ka taɓa iya nan zai taɓa kawai. Shikenan sai ka zo nan gurin. Ok, shikenan ma na danna wannan ɗin ko? Good ne daman a nan wajen ma an danna shi, shikenan. To in ka danna shi zan dawo baya in kunna muku don ku ji me bidiyon yake nuna. Misali bara in kunna shi ku ji. To kamar yadda kuka ga yadda yake nuna wannan, kun ga yadda muka yi amma sai yake yi. To za ka ga cewa wani yana fin haka sauri, wani kuma yana fin haka slow. To gwargwadon yadda kake so, in ka sa sakan 5 to zai zama saurin shi ba da yawa sosai ba. In ka sa sakan kaɗan to shi ma ya danganta dai da irin saurin shi. Wato ya danganta da wannan space ɗin da ka sa. In sakan ɗin da ka sa da yawa to zai yi slow da yawa. In ka sa sakan kaɗan to zai yi slow kaɗan. Wato kaɗan kaɗan zai dinga sauri. An gane ai. To don haka ta wannan hanyar ne za ka haɗa irin wannan abu kuma ka yi zooming ɗin shi duk yanda kake so cikin sauƙi. Dan ya fi waɗancan kuma sauƙi in ka iya shi, amma in ka iya shi ya fi wancan sauƙi, amma baka iya shi ba gaskiya ya fi wancan wahala. Amma kuma gaskiya sassauƙa ne sosai. Amma yana ba da style kamar yadda kuke gani dai sosai. Waya za ku ganta kamar hannunka ne yake riƙe ta, kamar ka yanki hannun ne. To amma kuma dai kun ga irin design ɗin da muka ba da. Don haka wajibi ne ya zama background ɗin da ka sa na farko na bayan, to ya zama cewa iri ɗaya ne da wanda ka ɗora ta a kai. Yanzu misali in ya zama wannan bidiyon da na sa, na sa kore ne, can kuma sai na sa blue, to dole za su bambanta.
Amma in ka sa iri ɗaya tun farko, wanda kai saving ɗin ya zama shi ma iri ɗaya ne da background ɗin da ka sa, to shi ne zai baka irin wannan bidiyo. Ina fatan wannan bidiyo ɗin ya burge ku sosai. Da Allah muna cewa wanda ba su yi mana subscribe ba, su danna mana alamar subscribe, sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Sannan kada a manta da Allah su danna mana alamar liking. Idan bidiyo ɗin ya burge ka, da Allah ka yi mana sharing, ka yi mana sharing group na WhatsApp da Facebook da sauransu. Muna godiya. Idan mutum yana da tambaya akan wani abu da ya shafi editing ɗin bidiyo, muna maraba da wannan tambayoyin. Insha Allahu rabbi za mu ba shi amsa a bidiyo, ko kuma ta hanyar in ya mana comment ne, to ta hanyar comment za mu ba shi amsa. Idan ma ba mu ba shi amsa ta comment ba, za mu yi masa magana ta WhatsApp, ko kuma dai insha Allah duk ta hanyar da muka saba ko ta bidiyo ɗin. To don nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.